Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Dama fara ce ni, kwalliya ake a maida ni baka, in ji Raliya Daɗin Kowa. Fati Baroroji na shan cari kan bayyanar tsufa. Jaruman Amina Lawal Ma'azu da aka fi sani da Raliya a shirin Daɗin Kowa ta bayyana dalilin da ya sa aka ga ta zama fara kal a 'yan kwanakin nan, inda aka dame ta da tambaya ya aka yi ta fari bayan an san ta baka a shirin Daɗin Kowa. Wayannan tambayoyi na biyo bayan ganin bidiyo da hotunan da take sakawa a TikTok kwanakin nan ta zama kamar baturiya, wanda in ba sanin ta kai sosai ba da wuya ka gane ta. Sai dai bayan damunta da wayannan tambayoyi, ta fito ta yi bayanin dalilin da ya sa ta yi farin.
Aka buƙatar matani mai son ka ne ce ka sani, na gaishe ka ina wuni, soyayyar kana a cikin jini, da kai na saba tun farko, da kai na yarda amin na baiko, farin ciki na kai ne, ina yi kuka kai ne, ko ban so ka ba.
Ya kamata fa mu dinga bin rayuwar nan a hankali. Idan kina tunanin ke kyakkyawa ce, akwai wadda ta ci ƙaniyan ki kyau. Idan kina tunanin ku masu kuɗi ne, akwai wanda suka ci ƙaniyan ku a kuɗi, amma har yanzu suna gidan iyayensu neman mijin aure suke.
Da alkawari ya fi karko, ina son ki, babu ke ba zan yi rayuwa ba, ki duba ni.
So da alkawari ya fi ƙarko, ina son ka babu kai ba zan yi rayuwa ba, ka duba ni, ka duba ni.
Zuciya ta da akwai bayani, ki duba ni, zan fada in kin bani dama. Kama hannu na haɗa da naki, mu haɗe su don mu toshe ba.
Raliya ta bayyana cewa ita dacen fara ce, mutane ba su gane cewa ana iya wa mutum kwalliya a mai da shi fari ko baki ko duk wata kala da aka ga dama ba. Don haka yadda ake ganin mutum a fim ba lalle ba ne haka yake a zahiri ba.
Assalamu alaikum jama'a. Ina so in yi magana akan mutanen da suke challenging ina, suke cewa wai na yi fari, na yi fari, yaushe na yi fari. Wai ku an gaya muku wai kuke ganin mutum a cikin fim a zahiri ma haka yake? Ku ba ku san ana iya yi wa mutum makeup a mai da shi baki kiran ba? Duk kalar da ake so ana iya mai da kai, amma sai ku da.
Sai dai masu magana na zargin jarumar ta yi bleaching ne, wato amfani da man ƙara fari, wanda ya zama ruwan dare a tsakanin 'yan matan zamanin nan. Wannan har aka mace tana baka ba ta yi amfani da man na ƙara farin ba, take samun yabo na musamman. Wanda hakan na da nasaba da zargin da ake da cewa yanzu maza sun fi son faran mace. A cikin jaruman Kannywood, jarumai irin su Nafisat Abdullahi da Minal Nana Izzarsu da sauransu sukan sami yabo saboda amfani da ainihin kamanninsu ba tare da sun sarka da farin kantin ba. Hana rantsuwa a wasu shekaru da suka gabata, Nafisat ta yi irin wannan farin inda aka yi ca a kanta, wanda hakan ya tilasta mata daina amfani da kuma menene ya sa ta farin, ta dawo ainihin kamanninta. Game da maganar Raliya cewa ana yin makeup wato kwalliya a maida mutum baki, ba ƙarya ta yi ba. Akan yi haka musamman idan ana so a nuna mutum yana cikin tashin hankali da damuwa ko azabtarwa da sauransu. Wanda kuma ko a cikin labarin na Daɗin Kowa, Raliya ta kasance tana fuskantar tsangwama daga matar Uba. Sai dai babu wasu alamu da suka nuna kwalliya aka yi mata. Domin irin kwalliyar da ake yi takan nuna, kamar irin yadda aka yi kwalliyar bultuwa a cikin shirin Mati da Lado. In ko ta tabbata kwalliya aka yi mata dama can fara ce, lalle masu kwalliyar nan sun iya. Sai dai fadewa daga mabiyanta ba su yadda da wannan hujja ta ba. Wanda dama tun fara da bata tanka musu ba, wanda hakan shine zai jawo hankalin wasu kan batun. Domin rayuwar ta ce kuma fatar ta ce, kuma da hankalinta ta san daidai ta kuma san akasin hakan. Sai dai damar rayuwar jarumai akan idan mabiyansu take, duk wani canji ko ya yake sai ya zama abin magana. Allah ya kyauta. Bello Muhammad Bello ya fito ya yi magana kan yadda ake kafirta shi da aibata abin da ya na fitowa da ya nemi a tara masa kuɗi ya kashe saboda Shehu. Inda ya bayyana masu kafirta shi da masu barazana za su daina bin shafinsa, su daina bin sa. Shi masoyin Shehu sun ishe shi, a cigaba da tura mai kuɗi kawai saboda Shehu masoyin Annabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. May the peace, guidance and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be upon you all. To, an ce a friend's friend is a friend. An enemy's enemy is a friend. A friend's enemy is an enemy. To menene zai sa ni ba zan so wanda yake son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba? Saboda haka na so Shehu, ina son Shehu, kuma ba zan daina son Shehu ba, kuma zan ci gaba da roƙo a bani domin Shehu, saboda yana da daraja a wajen Allah, saboda hadimi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A gama lafiya. Kai. Alhamdulillah. Wai saboda na ce a saka kuɗi a account ɗina, na so in kashe kuɗin kuma a saka min dan Shehu, Shehu Ibrahim Inyass. Wasu su ce a mushriki, za mu yi unfollowing ɗinka, mun fara unfollowing ɗinka. Dan Allah, dan Annabi, duk wanda zai unfollowing ɗina ya unfollowing ɗina. Ai gayyar Shehu kawai in ka gani wajen maulidin Shehu, ka san iyakacinsu kawai. Idan cikin cokali daga cikin su kai following ɗina, ni adda followers wallahi. Ni followers nake nema, masoya, masoyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunana Bello Muhammad Bello, kuma na tara kuɗi account, ku ci gaba da turowa kawai.
Sai dai fa ana ci gaba da martani ga Bellon da cewa ya zubar da mutuncinsa, ya fito na roƙo da rufin asirinsa da lafiyarsa, ya fake da Shehu. Inda wanda ba mabiyan Shehun ba kuwa suka ci gaba da martani gare shi da aibata shi da Shehun. Sai dai wasu kuwa sai bayyana cewa sun ma tura masa kuɗin suke dan Shehu. Wannan salo nasa ya yi kama da salon da mawaƙa suka yi a shekarun da suka gabata, cewa a sa musu kuɗi a account za su yi yaban 'yan siyasar da suke goyon baya. Aka kuma saka musu, ba kuma su yi waƙoƙin ba. Da kuma lokacin birthday ɗin Davido da aka dinga kwaikwayonsa wajen wallafa account da sunan a sa musu kuɗi. Sai dai duk wannan ya ja musu zagi da kiransu 'yan maula. Hakan ba shi da maraba da bara, bayan kuma ba sa daga cikin waɗanda Allah ya ce a bawa sadaka. Allah ya sa mu dace ya kuma ba mu wadatar zuci. Amin. Ita kuwa tsohon jaruma a masana'antar Kannywood Fati Baffa, wacce aka fi sani da Fati Barroji. Zuwa bikin producer Mai Shadda bai yi mata daɗi ba, domin kuwa wani hoto da ta ɗauka a gurin bikin ya zama mata abin magana. Inda aka dinga yaɗa hotunan ana bayyana ta tsufa da maganganu marasa daɗi a kanta. Irin hakan ne ya faru ga jarumar Fati Muhammad 'yan watannin baya, bayan ganin ta a wurin taron siyasa cikin wata kwalliya da ta caɓe mata, aka dinga maganganu kala-kala akan tsufanta ya bayyana. To wannan karan abin ya jiyo kan Fati Barroji, inda aka yi ta maganganu gare ta ita ma. Ga kaɗan daga maganganun da aka yi kan jarumar. Bashir Abdullahi Albashi ya wallafa cewa, shin wai tsufa ne da suke tsohon jarumar Kannywood Fati Barroji Fage ko kibra ne yake damunta? A wani banga ya wallafa cewa, su Fati Barroji kuma an yi la'asar, duniya kenan. Shi yasa wani sa'in ba mu faɗa muku gaskiya, sai dai mu bari wacce muke cikinta ta gaya muku. Allah ya ƙara shiryar da mu baki ɗaya. Shi ko Ahmad Zahraddin ya ce, ni kam ina da tambaya akan Fati Barroji. Shin tsufa ne ya riske ta ko kuma kibra take sha ne? Rariya Hausa ko cewa suka yi, duniya kenan. Shahararriyar tsohuwar jaruma Fati Barroji kenan ta koma haka. Lalle wannan ya kamata ya zama darasi ga sauran jarumai da ke tasowa. Kannywood News ko cewa suka yi, yayin da aka ci gaba da shagulgulan bikin producer Abubakar Bashir Mai Shadda, jaruman Kannywood tsofaffi da sababbi sun halarci shagalin bikin. Tsofaffin jarumai mata ma ba a basu a baya ba, irin su Fati Baffa, Hadiza Kabara da dai sauran waɗanda aka manta da su a harkar, su ma sun samu halarta. Duk cikin shagali da hotunan da ake yi, aka ɗora hoton Fati Baffa wacce aka fi sani da Fati Barroji a dandalin sada zumunta na Facebook. Nan masu comment suka fara comment da ta tsufa. Marubuciya kuma 'yar jarida Fadila H. Aliyu ita ma ta tofa albarkacin bakin da ta ce, ba dai tsufa ba, kebura take amsa. Shi kuwa da Asalafi cewa yi, duniya kenan. Ita ma jaruma Hausa fim Fati Barroji tsufa ya bayyana, shafe-shafe baya ɓoye tsufa.
Idan lokacin kyawun fuska da kyawun fata da dirin jiki ya wuce, baya dawowa har abada. Muna roƙon Allah ya azurta mu da kyakkyawan tsufa. Haka dai aka cika shafukan Facebook da hotunan jaruma ana ta maganganu kan tsufan nata, wanda ita jaruma har yanzu bata ce ufan kan batun ba. Sai dai wani abu da kowa ya sani shine tsufa alƙawarin Allah ne. Idan baka mutu kana da ƙuruciya ba, to labudda sai ka tsufa kuma hikimarka. Da fatan Allah sa mai kyakkyawan tsufa.